Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan dandali namu na Haske Talk Show. Wannan dandali ne da muke raba wa juna labarai, ra'ayoyi tare da kuma warware matsaloli. A yau muna tare da babban baƙonmu.
Haske Haske Talk Show.
Salamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Suleiman Garba, wanda aka fi sani da Sunshine Decoration.
To, Malam Suleiman Sunshine Decoration, barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show. Muna so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihi naka.
Da farko dai ni dai an haife ni a garin Kano, a Nasarawa Local Government, a wata unguwa da take Giginyu. Na yi makarantar firamare a Giginyu, na yi makarantar sakandare a Kawaji, daga nan kuma na dawo Stadium duk da take garin Kano. So bayan na gama sakandare ne kuma na tafi FCE Kano, inda na tafi mataki na NCE, daga nan kuma ban ci gaba ba.
Haske Talk Show. Haske Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma.
To Malam Suleiman Sunshine, a da yawan mutane da kake tare da su ko wa'insu wa'inda suka ɗan sassan ka a baya sun san ka a harkar fim, kana fitowa a harkar fina-finai, so daga baya kuma sai ka zama shahararre mai decoration na fati, na suna, na biki da sauransu. Shin dama wannan ra'ayin naka da ka zo da shi harkar fim ka zo da shi, ko kuma daga baya ne ka canza daga fim ka koma, ko kuma duka kana tare da decoration ɗin kuma still kana acting film?
So gaskiya dai da farko ni da na shigo industry Hausa na zo ne a matsayin crew. So duk wanda ya san ni ya san ni costumier ne ni, za a kira ni in zo in set design, in yi costume. So daga baya ka san yanayin rayuwa. So duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Shi ita sana'ar fim mu ta zame mana uwa, ta zame mana uba, domin ita ce jigon duk wani abin da muka zama. Tunda ka zo kana son ka yi acting baka samu dama ba, ka dawo ka zo ka yi crew. So a crew ɗin nan na samu dama nake yin set design. Daga set design na ce to bari in fara koyar yadda ake yin decoration na bukunkunan mutane da na naɗin sarauta da na tarika dai. So kuma Allah ya taimake ni, na farko dai decoration da na fara yi wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine na murigayi Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji kansa, wani fim Ɗan Baiwa. Aka zo za a yi, Sadiq Mafiya ya kira ni ya ce suna so za su nemo wanda zai zo ya musu decoration a waƙa. Na ce a'a, ku bari ku bani in gwada. Tun a lokacin in na gaya ma abin da aka bani sai kai mamaki, ni murna ma nake yi. Ba zan gaya ma kuɗin ba, amma a yanzu kuɗin ba komai ba ne, amma a da an kaga murnar da na yi na wannan abin da ya bani dama na zo na yi. So shi sa har yanzu ba zan manta ba ko me na zama a harkar decoration na alfahari da Kannywood, domin 'yan Kannywood sun zame min sila ta zama wani abu.
Masha Allah. To har yanzu kana acting ɗin ne the same time kuma kana decoration ɗin, ko yanzu ka bar harka acting ɗin, decoration kawai kake?
Eh, gaskiya yanzu bana yin acting. Dan rabona da a ganna a fim tun wani fim Gidan Sarauta season 3. Kuma shi ma set design na je yi da decoration, aka ce in zo in yi acting. So ni abin da nake so in gaya wa mutane, ita sana'a da kake ganin ta, dole in kana sana'a fa ta media sai ka yi mata kishiya. Ma'ana kishiya, idan yau na ce na ɗauki harkar acting ko na ɗauki harkar crew ko na ɗauki wani abu, to zan nema. Ni yanzu kaga na farko ina decoration da kamfani na da komai nawa, sannan kuma ina aiki a kamfani daban wanda shi ba part of wannan ɓangaren ba ne. So kaga na raba, in ba wannan ga wannan. So shi yasa za ga duk abin da ka ɗauko zai tafi maka cikin sauƙi. Amma decoration ina yi sosai, ko yanzu ka kira ni decoration zan je in yi, zan maka yadda kake so. Ina da yara na da na rena, gani kaina ma ban daina ba, amma bayan shi ina da abin da nake yi a gefe.
Masha Allah. Malam Suleiman Sunshine, idan za ka kwatanta mana gaskiya a harkar fim, tsakanin harkar fim da harkar decoration, wanne ne aka fi samun kuɗi?
Gaskiya gaskiya a yanzu ni ba abin da zan ce da decoration sai dai godiya, domin wallahi Mutanen da na sani sanadiyar decoration da alfarmar da na samu da abin da na samu, wallahi ban same shi a harkar fim ba. Saboda ko yanzu aikin da nake alfahari da shi, ina yin aiki a yayi, amma dalilin decoration din, ita matar da ta bani aikin ta ce min, to ai ya kamata ga aiki kaza ga kaza, in za ka yi ka je ka yi. Kuma na karɓa. So kaga zan manta da wannan abu?
Haka ne.
Ba zan manta da shi ba, amma fim ma yi min rana.
Haka ne. To Sunshine, me ya bambanta ka da sauran masu decoration har ka shahara haka, ka fi mutane da yawa samun event?
Yawwa, to da farko kaga dai ni na ɗaya, ni na fi tsayawa akan al'aduna na Hausa, sai da ni Bahaushe ne, ɗan Kano da iyayena da komai, ina da kishin al'adun Hausa. Yanzu yau idan ka kira ni ka ce a'a, ga decoration nan, English setting kake so ko wani setting, zan nuna maka bani da interest akan wannan. Amma in ka kawo gargajiya zalla, abu na al'adar Bahaushe, to ni zan bugi ƙirji in ce in akwai na ɗaya to zan zamo na biyu, in ko babu na ɗaya to ni ne na ɗaya. Shine abin da na sani.
To akwai wani irin event da aka taɓa gayyatar ka, kafin ka je ya baka tsoron ya za ka je ka fara shi?
Gaskiya akwai, sai da akwai matar da ban taɓa ganin ta ba, ta ɗauki kuɗi ta bani, ta ce za a je a yi biki a Azare. Ba a waya muka yi komai muka gama, muka je muka ɗauki kaya muka tafi. So tunani na ni, abin da na yi tunani, zan musu abin da tun da nake ba a taɓa yi a garin ba, tunda har ta baro Azare ta zo Kano ta neme ni. Na tafi ina ɗar akan kar ma in zo in yi abun kuma daga baya ta zo ta ce ai ba haka muka yi da kai ba. Ka san mata. So na iya bajinta ta, na nemi duk abin da zan nema, na je. Da na je na yi, wallahi mutane daban-daban ta rinka kira tana cewa su zo su ga abin da aikin kamun da wane ya zo ya mana.
Na akan ya
Na gashi abin da na bashi, na kira wasu kamfanin sun faɗi kuɗi da yawa, shi kuma na kirawo shi na bashi abin da na yi niyya, ya zo ya yi min abin da ni ban taɓa tunani ba. Kuma ka gani a zimman na tafi kada in je in yi wa matan nan abin nan ta ma ƙi karɓa, tunda tana tunanin ta bar 'yan garin su ne ta zo ta kira ni. Shine kawai ƙalubalen da na taɓa samu.
To Sunshine, wannan sana'a ta decoration tana da gaske tana biya maka bukatunka, ko kuma kawai dai suna ne kawai da kake da ita da shi?
Cabɗija. Ai ni alhamdulillah ba abin da zan ciwo da Allah sai godiya. Yanzu kaga idan na tafi gurin aiki na, akwai yara na da 'ya'yan ƙanne da ƙanne na, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, su huɗu, duk sanadiyya ta sun koyi wannan sana'ar. Idan an kira wani ko ba da lokaci na tafi aiki, zan ce wane je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Abin da muka samu za a zo a raba. To ai ko wannan nasara ce. Sai da duk mutumin da ka ɗauki abinci ka bashi, ka ce ga hanyar da zai ci abinci, ka ga mai masa komai. Yanzu in ka kira ƙanne na kaf ka ce musu me sana'arsu a duniya, za su ce ba su da aikin da ya wuce decoration. Kuma waye sila? Ni ne. To don haka alhamdulillah, na gode wa Allah.
To Malam Suleiman Sunshine Decoration, menene mafi tsadar decoration da ka taɓa yi?
To shi ka san decoration suna ya tara, kuma ƙarfi ƙarfi ne. Mu ba wanda ba mu yi wa aiki. In dai ka zo da daidai abin ka za mu yi maka, amma akwai luxury abu da shi daman Yawa, in ka buƙace shi za a gaya maka.
Ka buƙace shi.
Yanzu na fito na gaya maka na ce kuɗi kaza na karɓa ko na kaza ne kaza ne kaza, to shauran da za su bani aiki za su rinka gudun a'a, wannan ai tsada yake ko kuma wannan kaza yake yi. To don haka sirri ne, ya danganta da abin da kake so shi zan maka.
Wato abin da iya ƙarfinka iya abin da za a yi.
Yawwa, daidai kuɗinka daidai shagalin.
To duba da suna da shahara da kai, tunda duk babu wanda zaka ce mai Suleiman Sunshine Decoration bai gane ka ba. Akwai event ɗin da ka taɓa zuwa ka yi shi ƙarshe maimakon ka samu kai kai asara a ciki?
Wallahi akwai, kwanan nan ne ma.
To garin yaya?
Kwanan nan ne akwai abin da muka yi, naɗin sarauta ne muka je muka yi shi a Katagum. So lissafin da na yi musu, na gaya musu za a ɗauki mota, za a ɗauki kujeru guda 1000, za a yi waye, za a yi waye. Wallahi sai da muka gama lissafi, bayan an sa mun kuɗi, an yi komai, na kira mai trailer da zai ɗauki kayan. Wallahi ya gaya mun da kuɗin da ya kai rabin kuɗin da na caza. Kuma da kunya in koma babban mutum ne in ce masa a'a, ai wannan lissafin da muka yi da kai ya an samu ƙari, zai gaggazawa ta. Haka na haƙura, Na biya mai motar abin da ya faɗa saboda kawai biyan buƙata. Shi mun yi magana akan zai tafi, to sai aka iya ce mun ya ban shawara shi mai mota, idan na tafi ana gobe za a iya samun matsala, sai da saurin trailer da na ƙananan motoci ba ɗaya ba ne. Sai dai ka ƙara min kuɗi a tafi tun ana kwana 2, in je in jira ka, ka zo mu zauna mu yi aiki. To kaji inda na samu ƙalubale, amma ni ban samu masu bikin na ce musu a'a ga abin da na samu, sai da in kai ciniki da mutum ka koma masa ka ce masa ƙara min kaza, to daga gaba ka kashe kanka.
Sabida
Zai ce wannan ko an yi alkawari da shi zai saba. Shine kalubalen da na taɓa samu.
To wanne babban kuskure ne masu decoration suke samu da har ya kai ya sa ba su kai ga yadda suke zato ba?
Gaskiya rashin cika alkawari da kuma hangen wani. Yanzu masu decoration ɗinmu da yawa za a ɗauko musu hoto na aiki, ko a Abuja aka yi, ko a Lagos, ko a Kaduna, ko a nuna musu.
A nuna musu.
Mutum fa ya san bashi da wannan kayan, amma sai ya ɗauka ya ce zan yi. Sai an zo ran da za a yi event, mai event da ta tura maka ita ta neman hoton da ta tura maka, sai ta zo da duba kuma ta ga abin da kace za ka sa mata baka sa mata ba. To abin da yake jawo mutanenmu ba a yadda da su. So ni yanzu kama a karan kaina, ba yaban kai ba, in ka kawo min hoto ka nuna min, zan ce maka to na yadda zan maka irin wannan, amma fa zan je in maka lissafin, zan nemo kaza, zan nemo kaza, zan nemo kaza, kuɗin sa kaza ne. Idan ka yadda zan karɓa in yi, in baka yadda ba zan nuna maka iya na wanda nake da kayan da zan maka. To shine za ga mutane kullum ba za ka rinka samun matsala da su ba. Amma duk mutumin da zai zo ya ɗauki hoton wani ya nuna, kuma sai ranar da za a yi ka ce a'a samun ƙwarya kaza ko samun kumbo kaza ko samun kaza, bai sa maka ba, ya cuce ka. Ba haka alƙawari ya ce ba. Yawwa.
To yaya yanayin samun customers ɗinka, duba da yanayin suna da ka shahara, sunan ne ya fi ƙarfi ko kuma ana samun kwastomomi yadda ya kamata?
Gaskiya ni dai ina da kwastoma, saboda ni ba yaban kai ba, duk wanda ne wa aiki wallahi sai ya haɗa ni da wani. Kuma ba yadda za a yi a zo a yi abu, ban ce maka ɗan adam tara yake bai cika goma, ban ce ba a samun kuskure. Za a samu kuskure, amma kafin a samu ana daɗewa. Sai da shi wannan aikin namu, idan kana so ka riƙe kwastoma to ka yi gaskiya da riƙon amana. Abu ma baka samu ba, haƙuri da abin da ka samu. Shi mai biki abin da yake so, yau ka sa wanci kaza, to ni in nawa ya zo ka samun abin da ya fi na wanci. So in dai za ka bi wannan way ɗin, to wallahi kana tare da nasara. Za ga kullum ayyuka kake yi ba sa yanke maka.
Masha Allah.
Yawwa.
A duba da yanayin shahara da suna da kai, akwai wani jita-jita ko ƙarya da aka taɓa yi maka a kanka, yanayin sunanka da ka shahara, akwai wani jita-jita da aka taɓa yi maka a kanka?
Wallahi amma rigima ma har kusan police station.
Subhanallah.
Wallahi akwai wani irin da duk da ya ce dai in yafe masa, so ba zan iya faɗa sunan shi ba. Wallahi ya zo ya ɗauki aiki na, ya je ya tura ya kai wani babban gida a Kano. Ya je ya nuna musu, ya ce ai tare yake da Sunshine, suka ɗauki kuɗi suka bashi har miliyan 1.5. Ya zo ranar kuma ya zo bai musu abin da suke so ba, suka ɗauki namba ta suka ce yaro na ne, na ce ni ba yaro na bane. Ƙarshe ita matar ta sa aka ɗauko police, aka kira ni, aka inviting ɗina, na je har zone 1. Ya aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, na ce wallahi ni ba ni bane, ban sani ba. Dan haka na ce to a nemo min nambar wanda ta yi magana da shi da account number da ya saka. Na ce ni duk customer da zan turawa account number, company account nake tura masa, ba na tura masa personal account ɗina, sai da kar a samu matsala. Sai dai ka sa kuɗi a company account, ka san company account ka sa a kuɗi. Ƙarshe aka je aka gano yaron wani mai decoration ne ma a Zuro ya zo yi wannan abun.
Subhanallah.
Kuma ƙarshe na bashi a ciki, ita mata ta gano cewa ba mu muka yi maslaha, aka ce to yanzu abin da za a da lokaci ya ƙure, niyya za a yi in fitar da su kunya, in ɗebo kaya in zo in gyara abin nan a samu a yi. Da ne zuciya ma na ce ba zan yi ba sakamakon ga ta yadda aka biyo min. So dai daga baya dai muka samu masala, aka zo aka yi, aka ce to shi ya je ya nemo wannan kuɗin ya kawo a bani. Ni kuma na ce ni ko ba zan yi aikin ba, ni ma sai an bani kuɗi na a hannu sannan zan je in yi, tunda ai da ni da nambobi na a profile ba a ɗauka ba. Ya zo ya ce musu shine ya tura aiki na, suka ɗauki kuɗi suka bashi, da ƙarshe kuma a zo a kawo police, ni kama an ci mutunci na ne. So ka ji yadda muka yi, shine kawai. Amma an yi musu abin su lafiya kalau, an rabu lafiya. Shi kuma ban sanya suka karata da shi ba, tunda ita ta ce ba za ta sake shi ba sai ya dawo mata da kuɗinta.
To Malam Sunshine, akwai wani event da ka taɓa yin nadamar karɓarsa?
Gaskiya babu.
Babu.
Ni duk event ɗin da ne ba wanda na taɓa nadama. Saboda ka yadda za ka yi, na yadda zan yi. Sai dai kawai saɓani da damuna muna cizon yatsa. Sai da duk ran da aka ce za a yi biki a open place da damuna, wala ranar da fargaba muke yin sa. Saboda in ka yi, ba wai mai bikin kaɗai kake tausayawa ba, kai kanka kayan ka lalacewa yake. To in dai biki da damuna ne, in ka kamun ka ce ma open place, za ga ina ta cewa ga shawara. Sai dai in kai ka ƙi ka ce bana, a'a, bana tara sani da Allah, ruwan nan za a yi ko ba za a yi ba. Amma wallahi majority duk wani mai aikin decoration zai gaya maka damuna ita ce fargaban mai decoration. Saboda in ya mai biki ya yi ya gama, kanka kwashe kayanka, ruwa in ya saukai kake da asara. Duk abin da ka sa ko za a shanya, wani ya tashi daga aiki, sai da akwai abin da ruwa ya taba shi shikenan ya lalace, dukkansa ya bisa shi. To shine kawai dai.
Cikin bukunkunan da ake gayyatar ka, akwai ɗaurin aure, akwai kamu, akwai dinner, akwai birthday party. Wanne ne a cikinsu kake jin daɗi in aka gayyace ka?
Gaskiya na fi son kamu, domin na siya kayan decoration na kamu ya fi na miliyan 10 kawai saboda kamu. Wannan na tanade shi kala kala. Yau in ka bani kamu, ni ka gama min komai. Da aka shi isa ba wani biki da za ga an yi shi a Kano ko a wajen Kano kaga na tafi, wallahi face kamun in yi dinner ɗaya ko walima ɗaya ko abin reception, wallahi na yi kamu 50.
Masha Allah. To me yasa kake son kamu?
Yauwa, saboda ni
Har ka siya kayan kamu na wannan miliyoyin da ka faɗi.
Wallahi saboda ni ina son al'adar Bahaushe.
Masha Allah.
Kuma kamu al'ada ce ta Bahaushe, a bikin Bahaushe ne ake yin kamu. Kuma tun iyaye da kakanni Aka san.
Aka san kamu.
Kuma ni tun farko ma da zan fara ma decoration, ni babata ce ta fara ɗaukan kumbuna guda 14 tun na kayan aurenta ta bani, ta ce wannan ka rinka sakawa shine zai nuna al'adun da. Har yanzu kuma da su nake amfani, suna nan.
Masha Allah.
Shi sa in ka bani kamu, ni ka gama mun komai. Na fi ƙwarewa ma ni kai a kamu. Ni in zaka bani aiki ma, ba na aikin kamu kaga aiki da cikawa.
To masha Allah, Malam Suleiman Sunshine. Na gano wannan albarkar da take tattare da wannan sana'a taka yana daga sirrin wajen Hajiya. Me za ka ce da?
Wallahi haka ne, saboda ni tun farko da na fara abin nan, babata ta ƙara min ƙarfin gwiwa. Ta ce min kaga wannan sana'a, sana'a hannu, duk wanda zai riƙe sana'ar hannu yayi gaskiya ya riƙon amana, wallahi zai ci gaba. Kuma kullum farin cikin ta na koya wa 'yan uwana. Yau idan na tafi aiki, ko ina nan ko bana nan, za su je su yi, su taimake ni, su taimake ta, su taimaki wani ma bare. So kaga abu yayi riba.
Masha Allah.
Kuma kullum ina alfahari da cewa duk mutumin da zai kyautata wa iyayensa, wallahi ba zai taɓe ba. Duk mutumin da iyayenka za su ce maka je ka, Allah ya sa maka albarka, wallahi albarkar nan sai ka ganta.
Kwarai da gaske.
Shi yasa Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Allah ya saka wa Hajiya da alheri.
Amin ya rabbi, amin ya Allah.
To Malam Sunshine, amma sauraro za su zo su ji menene sirrin da kake da shi na wajen farantawa client ɗinka.
Shine gaskiya, gaskiya da riƙon amana da kuma cika alƙawari. Da ni yanzu idan ka kira ni ka ce min kana so ka yi, zan maka aiki, wallahi in dai kana da fili, tun ana gobe zan kawo maka kaya ya kwana a gidanka. Da safe sai dai mu zo mu shirya, shine riba. Amma ba da safe ba ka ba mutum aiki, kai ta kiransa a waya, wani abun nan kaza zami, har yanzu shiru ba mu gan ku ba, to yana taɓa, ba sa son wannan. So in dai zaka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, wallahi aiki sai ka gaji da karɓa.
To Malam Sunshine, yanzu idan mutum zai fara decoration yau, wani abu ne guda ɗaya da ya kamata ya fara da zaka faɗa masa?
So gaskiya da farko shi decoration ba a koyar sa lokaci ɗaya. Duk wanda ya gaya maka yanzu yanzu za koyi decoration, wallahi ya gaya maka ba daidai ba. Kamar makaranta ce, sai ka fara tun daga nursery kafin ka shiga primary, sannan ka zo ka tafi secondary. Ma'ana abin da nake nufi, yau idan ka zo ka ce min za ka koyi decoration, zan gaya maka to akalla ba ƙasar ba sai ka yi haƙurin wata 3 kana bina, kana ganin me nake yi.
Ok, shi ba abu bane na lokaci ɗaya da
Shine mataki ba abu ne na sai ka yi haƙurin ka kalli ya ake saka wani saka kaza, ya ake cire kaza, ya ake ɗaura kaza. Idan ka gama wannan, sai ka dawo mataki na biyu. Mataki na biyu shine za a rinka baka dama in an je a ce to yi mana tebur, ko kuma yi mana background, ko kuma yi mana shirya mana dadduma. To a haka, a haka, a haka, a haka, a haka shine zaka san.
To yadda Sunshine, yadda ka mana bayanin cewa 'Yan uwanka kusan guda nawa duk suna cikin wannan harka taka ta decoration. Shin iyaka 'yan uwanka ne ko kuma akwai mutane na waje da su ma kake jan su kuke harkar nan tare da su?
Akwai mana sosai. Shi fa wannan guda hudun da na gaya maka 'yan uwana, su ma suna da rassa, suna da yaran su, ko ba mu da alaka da su.
Su ma duk suna
Yawwa, da na koya musu sai ni na koma gefe ina yin wasu aikin, kuma ni ma ina zuwa. Yau in ka bani aiki ni zaka gani, amma da su wannan yan uwan nawa muke haɗuwa muke yi. So su ma haka sun jawo akalla ba ƙasar ba, wallahi yanzu wanda muke aiki da su suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfanin na, wallahi sun fi mutum 50.
Masha Allah.
Daga mai buga min bana, kafinta, masu kafet, masu kujeru, saboda wani sa'in kujerun akwai wanda za ka yi renting, masu mota, masu kaza, masu kaza, wallahi suna da yawa.
Masha Allah.
Kowa in ba aiki ba za ka da suna cewa wai oga ba aiki ne kwana 2, a ce to ai sai Allah ya kawo, tunda ai shi abu ne na season, ko kuma a ce a sati ka samu aiki sau uku, sau biyu, wani sa'in ma satin sai ya zo ma ba a yi ba, tunda ya danganta, ba kai kaɗai ba ne. Kuma akwai event center da yawa wanda su suke abin su. So amma in ka kware ka zama popular, mutane sun san ka, to har event center, ni akwai event center da a Kano wallahi an sha kamawa a ce ba a san decoration ɗinsu, ni in zo in kawo kayana.
Masha Allah.
Na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To kaga ai wannan duk matakin nasara ne.
Masha Allah. Kwarai da gaske.
Yawwa.
A ina kake ganin kanka a harkar decoration shekaru gaba, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, shekaru gaba kamar guda 5 masu zuwa? A wani matsayi kake ganin kanka?
Gaskiya ina tunanin san kai ne, gaskiya ina ganin zan kera kowa, saboda ni matakin da na ɗauko, na ɗauko ne na mataki na da zan ci da kaina, in ci da wani nawa. Shi kuma Allah yana amfani da zuciya. Duk lokacin da ka ɗauko wani ka zo ka ce zo in taimake ka, to kai ma sanadiyar wannan baka san iya taimakon da Allah zai maka ba. To kullum fata na wannan kamfani namu na Sunshine Decoration, kullum so nake zo ya ɗaukaka, ba ma a iya Kano ba, ma a iya Najeriya ba, ni a duniya ma gaba ɗaya.
Masha Allah.
Yau a ce ga mu mun hau jirgi mun tafi wata ƙasa mun je mun yi aikin decoration, to ina wannan alfahari da wannan abu.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar da wannan buri.
Amin. Insha Allah, amin ya
Me za ka ce da matasa masu ganin sana'a irin wannan sana'a ba wata sana'a ba ce ba, face irin sun fi ƙaunar sana'a farin jini, sana'a ofis? Me za ka faɗa musu game da?
Gaskiya zan ba su shawara, sai da mu yanzu wannan kallon sana'a da ake mana gani ake fa muci ma zaune ne. Ka je kawai ka saka yadi, ka je ka shimfiɗa da duma, ka saka kyalle, ka jera kujera, an ba kuɗi, wani sai rinka cewa ai kuɗin banza kake samu. Bai san wahalar da kake sha ba, shi ba zai same ta, ko bai san alherin da kake samu ba, wallahi shi baya samu. So zan ba su shawara akan duk wanda ya samu sana'ar hannu ya riƙe ta da muhimmanci, domin sana'ar hannu da kake ganin ta ita ce babban rufin asirinmu, sai da yadda ƙasar mu ta zama. Ka gama makaranta, ka gama waye, ka gama waye. Ni yanzu zan maka alfahari in bugi ƙirji in ce ni na gama makaranta ne komai, amma ni ba da makaranta nake ci ba. Ba da makaranta nake ci ba, amma ita ma ta taimake ni. Tunda dalilin makarantar zan zauna in yi ciniki da wane, in yi ciniki da wane, in yi da wannan kamfani, in yi da wannan banki, in yi da wannan office. In ba makarantar ba za a yi maka ba. So amma ina ba matasa, duk wanda ya samu aikin hannu ya riƙe shi hannu biyu, wala in dai zai yi gaskiya da riƙon amana, to zai ci gaba a rayuwarsa.
Masha Allah. To daga ƙarshe, me kake so mutane su tuna da kai a matsayinka na mai yin ado?
Shine ni yanzu ina alfahari da duk wanda ne wa biki, wala in ta turo min ko ga an dora, farin ciki nake yi. In ce wannan shine aiki na. Sau da yawa zan ga abu a Instagram ko in gani a TikTok an dora, in ga Sunshine Decoration, in ga aiki na, har shiga nake in yi comment in ce masha Allah, Allah ya bada zaman lafiya, sai da na ji daɗi na yi muku abu har ya burge ku, gashi kuna ɗora kuna nuna a duniya.
To masha Allah. To muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Mun gode da lokaci da ka samu ka zo wannan tattaunawa tamu.
Ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaukaka wannan kamfani namu.
Masha Allah, amin amin. To jama'a masu sauraro, kun ji yadda hira ta kasance tare tsakaninmu da mai decoration Suleiman Sunshine. Kun ji kuma yadda ya faɗi handle ɗinsa na Instagram, TikTok, kuna neman shi. Ku kasance tare da mu a koda yaushe, mun gode. Da fatan za ku kasance tare da mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana sharing. Mun gode.
Haske Talk Show. Haske, Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma, Haske Talk Show.
Tattaunawa da al'umma, Haske Talk Show, Haske, Haske Talk Show. Mr. Bankis ya.